Da Allah, sharing, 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 sharing. Ya kai sarkin musulmi, ya kai sarkin musulmi na Najeriya, ya kai sarkin musulmi na Najeriya. Ba fa sarkin ganin watan azumi da watan sallah bane kai, kai sarkin musulmi ne. Ba sarkin ganin watan azumi da sallah bane kai, sarkin musulmi ne. Amma kana gani ana salwantar da rayukan musulmi, kana ganin ana salwantar da rayukan al'ummar Annabi, kana gani ana cutar da al'ummar Annabi, kana ganin ana cutar da musulmai da kake mulka, ka ja bakinka ka yi shiru saboda kare martabar kujeranka. Za ka tafi lahira babu wannan kujeran, na imani da Allah. Za ka tafi lahira yanda za mu tsaya a gaban Allah haka za ka tsaya. Za ka tafi lahira kai ne ma kake cikin damuwa saboda yanda ka mulki al'ummar musulmi da aka naɗa maka sarauta. Ba sarkin ganin wata bane kai. Zai kai ta kawo ganin watan ma ba za mu jira ka ba. Jiyan faɗan watan zai kai ta kawo ba za mu jira ka ba. Saboda baka da wani amfani a tattare da mu. Baka da rana a tattare da mu. Sai lokacin azumi ne yayi kawai zaka fito ka sanar mana da ganin wata. Lokacin sallah ka ce mana mu sauke azumi. Sarautar kenan da aka baka. To za mu ajiye ka a sarkin ganin wata, sarkin shelan faɗan wata, sarkin ajiye wata. Ya ku malamanmu na ƙasar nan, ya ku malamanmu na ƙasar nan da kuka fito kuka rinka tallata mana Muslim Muslim ticket, kuka fito kuka rinka tallata mana Muslim Muslim ticket ba dare ba rana. Duk wanda ya hau mimbari sai ya yi tallan Muslim Muslim ticket. Ya kamata ku fito ku ci gaba da tallata musu zaluncin da suke yi yayi yawa, ya isa haka. Ya kamata su ma ku fito ku shelanta musu zaluncin yayi yawa, ya isa haka. In ba har kuɗaɗen su kuka karɓa kuka ci ba, to ku fito ku tsaya kai da fata ku nema mana yanci a ƙasar nan. Idan kuma ta gagara, kuma za mu daina sauraron ku. Ba wani abu zai taso ku zo kuna ce mana kaza haramun ne, haramun bane. Wallahi ba za mu saurare ku ba. Tun daga gaskiya inda ya kamata ku fito ku yi ba za ku yi ba, sai wani abin da ya tsauro akan talaka ne kawai za ku yi. Ku iyakacin faɗan Allah ya ce Annabi ya ce ku akan talaka ne, ba za ku iya faɗa akan mai kuɗi ba, ba za ku iya faɗa akan masu mulki ba, saboda suna ba ku wani abu. To wa billahi lazi kuma za mu daina sauraron ku. Za mu yi amfani da koyarwar Allah da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu fita hidimanku. Kuma ba kwa da amfani a cikin mu, saboda kuma da kuna ji kuna gani ana zaluntar mu, saboda ana ba ku wasu kuɗaɗen da ba kwa so ku talauce. To ko za ku talauce. Kun fi mu sani, kun fi mu sanin yadda za ku je ku tashi a gaban Allah. Kun fi mu sani. Zaluncin yayi yawa, kun ja baki kun yi shiru. Sai wannan ya fito yayi magana ne, wannan ya hau bari ya ce ma wannan mashirki, wannan ya hau bari ya ce ma wannan kafiri, wannan ya hau bari ya ce ma wannan mushrik. Ba abin da kuke da ya wuce wannan. Kun kasa ku fito ku gaya musu gaskiya kamar yadda kuka fito kuka samu muka zaɓe su. Kun kasa ku fito ku taka musu burki kamar inda kuka fito kuka samu muka zaɓe su, kuka tallata mana su muka zaɓe su. Azzalumai kawai, munafukai, macutan shugabanni. Yanzu kun kasa ku fito ku gaya musu gaskiya. Sarkin musulmi ba fa sarkin wata aka naɗa ka a Najeriya ba, sarkin musulmai aka naɗa ka. Amma kawai baka da wani amfani sai lokacin azumi ka fito ka ce an ga wata, watan sallah ka ce a ajiye azumi, ko kuma ka ce a ƙara ɗaya. Iya abin da kake mana kenan. To wallahi kuma kun kusa ku kai mu bango. Ku ci gaba da shiru kuna gani ana zaluntar mu, za ku kai mu bango.